Dr. Sajid, kashi na 42. A hankali ta goge hawayen da ke idonta, ta je ta buɗe ƙofar ɗakin. Mamaki ya bayyana ƙarara a fuskarta, don wanda ta gani a ƙofar ɗakin ba ta yi tunanin shi za ta gani ba. Yasar, Azra ko Uncle Sajid ta yi tunanin gani, sai kuma ta ga saɓanin haka. Ya katse mata tunani da cewa, "May I come in?" Wannan ne karo na farko da ya fara mata magana tun da suka haɗu. Yadda suke tsantsar kama da ɗan uwansa, sai dai wajen magana da bambanci. Muryarsu ɗaya ce, sai dai saɓanin Yasar da yake da saurin magana. Shi wannan maganarsa ƙasa-ƙasa take. Bata iya amsa masa ba, kawai ta matsa masa ya shigo ɗakin. Abu biyu ta yi tunanin ya kawo shi, ko dai shi ma ya zo ya mata gori ne kamar yadda Zaituna ta mata, ko kuma shi ma zai gindaya mata nasa sharuɗan ne. Ko ma menene yake tafe da shi, ba za ta tanka masa ba, tunda duk min rintsi yau za ta bar masa gida. Yamin ya jawo dressing stool da ke ɗakin ya kawo shi kusa da gado, ya zauna a kai, ya nuna mata bakin gado ya ce, "Sit." Bata masa musu ba, ta zauna tana bin shi da kallon mamaki. "I heard what Aunt Zaituna said to you." Ya tsaya da maganar yana danna wayarsa kusan minti ɗaya kafin ya ci gaba da magana. Lokacin da Dad ɗinmu ya ɗauko mu daga Taraba ya kai mu Lagos, ba abin da bamu ji ba, ba abin da bamu gani ba a wajen Madam Bridget. Gori ne, zagi ne, munafurci ne, etc. Akwai lokacin da Yasar ya ce mu gudu, mu koma wajen su Alhaji, tunda ba a son mu a nan. Da farko na yarda, daga baya na yi tunani, idan muka gudu dama abin da Madam Bridget ke so kenan, kuma ta ci galaba a kanmu. And our dad will be depressed. So sai muka ɗaura ɗamaran ƙwatan kanmu a wajen Madam Bridget. Duk ta inda ta ɓullo, sai mu toshe mata hanya. Daga ƙarshe, mu da muke tsoronta da sai ya zamana abin ya juya ita take shakkar mu. Ya nisa sannan ya ce, "Naziha, right?" Ta gyaɗa masa kai. Aunt Zaid tsananin kishi gare ta, kuma ko da wata ce daban ta zo zama gidan nan, in dai akwai aure tsakaninta da Sajid, to ba za ta zauna lafiya da ita ba, kuma sai ta nemi hanyar fitar da ita. But I also want you to know that barinki gidan nan zai kawo matsaloli mai yawa tsakanin Uncle Saj da Aunt Zaid. Idan kika tsaya ma haka, sai dai ki sani zamanki a gidan nan zai saka wasu mutane farin ciki. Take Azra for instance, ta riga ta saba da ke, idan kika tafi, she will always be sad. Ina so ki tambayi kanki, shin dan kuɗin Uncle Saj kika biyo shi Abuja? Shin dan ki shiga tsakaninsa da matarsa kika zo? Ziha ta yi saurin girgiza kai, ya ce, "Then me yasa dan matarsa ta miki magana za ki ce za ki bar gidan?" Ziha ta yi shiru dan ba abin da za ta faɗa. Kin dai ji yadda Uncle Saj ya ce da ke da Azra duk ɗaya kuke a wajensa. Idan kuwa haka ne, dan kun samu saɓani da matarsa, barin gidan shi ba shine mafita ba. Idan kuma kika yi hakan, kin nuna cewa Uncle Saj bai isa da ke ba kenan. Ni dai abin da zan gaya miki shine Uncle Saj is stressed out. Yaushe ya gama kujuba kujubar fitar da mu daga prison, ga nauyin kula da dukiyarmu da ke hannunsa, ga nashi asibiti da zai buɗe, ga business ɗinsa, plus kula da iyalin shi. He needs peace of mind, ba wai tashin hankali ba. And I swear zamanki a gidan nan na ɗaya daga cikin dalilan da zai bashi kwanciyar hankali. Ya tashi tsaye ya ce, "Idan kuma kina son Uncle Saj ya shiga tashin hankali, bismillah, you can go back to Lagos." Yana gama faɗin haka ya fita daga ɗakin. Duk jikinta sai ya yi sanyi da maganganun Yamin. Ta sani idan ta tafi ba ta yi wa Uncle Sajid adalci ba, ga uwa uba Azra. Amma ya za ta yi da Anti Zaituna da ba ta son zamanta a gidan? Ta ja dogon numfashi sannan ta ce, "Ziha, you can do this. Za ki shanye duk wani abin da Anti Zaituna za ta miki." Da wannan ta fara mai da kayanta yadda suke. Can cikin ranta tana mamakin Yamin, ashe bai da girman kai, ko da yake dama Yasar ya gaya mata hayaniya ce Yamin baya so, kuma bai da shiga cikin jama'a kai tsaye har sai ya karanci halin mutum, amma ba shi da girman kai. Yamin na shiga ɗaki, Yasar ya tsare shi da tambaya, "Man, na ga ka shiga ɗakin Ziha, meye labari?" Yamin ya watsa masa harara sannan ya ce, "Magulmaci kawai." Yasar ya biyo shi da gudu suka fara kokawa. Daga ƙarshe Yamin ya surrender ya ce zai gaya masa komai. Dama sun saba da haka, in dai suna tare abu kaɗan sai su hau bige-bige na wasa. Ya zayyane wa ɗan uwan nasa duk abin da Zaituna ta faɗa da kuma maganar da yi wa Ziha. Yasar ya ce, "Ai dama na san dole a samu matsala da Aunt Zaid don kishinta ya yi yawa."
Ya dafe kafaɗar Yamin ya ce, "Thanks for supporting Ziha." Yamin ya naushe shi ya ce, "Ba dan kai na yi ba, Uncle Saj na yi wa, don ina bayan takararsa." Ya ya fusata, "Kutumelesi." Ya tashi zai sake kama shi da kokawa, Yamin ya yi bathroom da gudu yana dariya. Bauchi. Zaman Abba da Anti Zahara gwanin sha'awa, dukkansu hankalinsu kwance suna zaman soyayya da aminci. Abba har wani ƙiba ya yi ya murmure, da ka gan shi ka san yana cikin kwanciyar hankali. Sati 3 cir ta yi a Kano kafin ta dawo. Ta ji daɗin da ta ga hankalin Abba ya kwanta, duk da ta san hukuncin da ta yanke wa kanta zai ɗaga hankalinsa. Amma ba ta da zaɓi, ta riga ta yi alkawarin ganin ƙarshen Alhaji Kadi ko za ta rasa ranta wajen yin hakan. Satinta ɗaya a Bauchi, kullum tana kitsa yadda za ta gudanar da fansarta, sannan ta wani hanya za ta bar Abba ba tare da hankalinsa ya tashi sosai ba. Ƙarshe dai ta yanke wa kanta matsaya. Ƙarfe 8 na safiyar Lahadi motarsa ta tashi zuwa Kaduna. Sanye take da baƙin abaya, ta sa baƙin glass, kai hatta takalmi da jakar da ta saka baƙaƙe ne. Suna tafiya tana addu'ar Allah ya kawo mata sauƙin wannan al'amari ya kuma ba wa Abba haƙurin tafiyarta. Kasancewar Lahadi ce ba su tashi da wuri ba. Bayan sun koma baccin safe, ƙarfe 8:30 Anti Zahara ta tashi ta fara gyaran ɗakin, tana gamawa ta fito kicin jin bata ji ɗuriyar Nazira ba, ta ɗauka ko ita ma bata tashi da wuri ba ne. Ta shiga haɗa musu abin karyawa, sai da ya yi wanka ya fito ya sa kaya, ya je wajen reading table ɗinsa zai ɗauki laptop ɗin shi don ya yi wasu ayyuka, ya ga wata takarda a kai tare da wayan Nazira an ajiye sims ɗin ciki a gefe. Ya ɗauko takardar ya sa eyeglass ɗinsa ya fara karantawa. Assalamu alaikum. Abba na, ka yafe mini bisa mummunan hukuncin da na yanke wa kaina. Ina son ka sosai kuma ina son farin cikinka. Abba, ba zan taɓa yafe wa kaina ba halin da Wahida ta shiga zuwa irin mutuwar walaƙancin da ta yi. Abba, ka yafe mini domin na tafi ɗaukan fansa. Ko na mutu ko na rayu, amma dole na yi abin da na yi niyya Abba. Bai iya ƙarasa karantawa ba saboda takardar da ya suɓuce daga hannunsa. Jikinsa ya fara kakkarwa, take kuma ya dafe ƙirjinsa yana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan minti 5 kafin ya samu sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa ke masa, ya samu kujera ya zauna yana ambaton Allah ya kawo masa sauƙi cikin lamarinsa. Anti Zahra ganin shiru bata ji ɗuriyar Nazira ba, ya sa ta ce bari ta dubo ta a ɗaki. Ta shiga ɗaki wayan bata nan, sannan an tattara ɗakin, wasu abubuwan an rufe su tamkar dai ɗakin mutumin da zai yi dogon tafiya. Da mamaki ta fito daga ɗakin ta shiga ɗakin Abba tana faɗin, "Yaya, Nazira ta ce maka za ta yi tafiya ne?" Ganin yanayin da yake ciki ya sa ta haɗiye sauran maganar ta ƙarasa wajen shi ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Yaya, me ya faru?" Bai iya cewa komai ba, ya mata nuni da takardar da ke ƙasa. Ta ɗauki takardar jiki a sanyaye ta fara karantawa. Tana karantawa hawaye na zubowa daga idanunta. Sun jima a zaune ba wanda ya iya cewa komai. Anti Zahra ta yi ƙarfin hali ta ce, "Yaya, ka tashi mu yi alwala mu yi sallah, mu roƙi Allah ya dawo mana da ita gida lafiya. Ba abin da za mu iya yi da ya wuce haka." Bai mata musu ba ya tashi suka shiga banɗaki suka ɗauro alwala. Nafila raka'a biyu suka yi sannan suka shiga jero addu'o'i. Yadda Abba ke addu'a yana hawaye ba ƙaramin tausayinsa ta ji ba, ita ma ɗin daurewa kawai take yi amma abin ya dame ta sosai. Sai dai dole ta daure ko don ta kwantar masa da hankali. Jos. Addu'a takwabin mumini. Addu'a da Hajiya Salma ta dage da yi wa Yaya Isa ya sa hankalinsa ya karkata zuwa wajen 'yan uwansa. Yanzu haka ya biya wa Nazima da Ummul Khairi Computer School saboda kar su yi zaman banza tunda JAMB kam sai wata shekarar. Gara ma Kairi da ta cika nursing school idan Allah ya sa ta samu shi kenan. Tunda Aunty Z ta dawo daga canji a wajen mijinta, abubuwa sun fara kwaɓe mata. Abubuwan da ta haɗo ma da ta je garinsu ta yi amfani da su ta ji shiru ba wani canji. Yanzu wani sabuwar shakuwa ce ta shiga tsakaninsa da 'yan uwansa. Farida ma duk weekend tana wajen Hajiya. Abinka da yarinya har ta fara sabawa da su. Ta ma fi jin daɗin zaman gidan Hajiya da nasu gidan. Hajiya Rauda kuma tunda Shabbir ya yi belin ɗinta take fushi da mijinta. Har yau zamansu bai koma daidai ba. Kwata-kwata ƙaurace masa ta yi. Yau ma ɗin lallashinta yake yi amma ta ƙi sauraron sa. Ni fa Rauda na gaji da wannan iskancin. Sai yaushe za ki haƙura ne? Na baki haƙuri kin ƙi haƙura. Shin wai zina kike so na je na yi ne?
Ta yaye bargon da ta rufe da shi ta ce, "Ko zinan ka yi, ai ba abin mamaki ba ne, munafiki irin ka, ai ba abin da ba za ka iya aikatawa ba." Tashi ya yi daga kan gadon a hasale ya ce, "Haka ma za ki ce ko? To wallahi kin yi wa kanki, barin fita na je wajen da za a tarairaye ni a rikita ni kamar ƙwai." Daga haka ya fice daga ɗakin, tana jin ƙarar ficewar motarsa daga gidan amma ko a jikinta. Punishment ɗin wata 3 ta yanke masa kuma kwata-kwata ko sati 3 bai cika ba. Shiru-shiru bacci ya ƙaurace mata sakamakon maganganunsa na ƙarshe da ya fara mata yawo a kwanya. Wuf ta tashi ta kunna wutar ɗakin ta duba agogon da ke bangon, ƙarfe 12:30 na dare. Take jikinta ya fara ɓari, kar dai Muhammad wajen karuwa zai je. Abin da zuciyarta ke ayyana mata kenan. Ta yi saurin ɗauko wayarta ta fara kiran lambarsa amma ta ji a kashe. Duka layukansa da yake amfani da su a kashe suke. Hankalinta ya ƙara tashi. Ta tashi ta fito falo tana safa da marwa tana sake gwada layinsa duk bayan minti 5 amma shiru. Bacci kam babu shi ranar don kwanan zaune ta yi. Washe gari ma all through layinsa a kashe, gashi bai zo gida ba har dare. Da dare ya ratsa still bai dawo ba, kawai ta fashe da kuka a ɗaki. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗan kwanta. Ba a jima ba bacci ya sace ta, da asuba zazzaɓi ya rufe ta ko iya tashi sallah ba ta yi ba. A haka yaranta suka shigo suka same ta. Babban ɗanta Ahmad ya ɗau wayarta ya kira nambar babansu amma bata shiga ba. Gidan maƙwabtansu ya je wajen Maman Fadil ya sanar musu umminsu ba lafiya kuma abbansu baya gida. Maman Fadil ta sa hijabi ta biyo shi, ita ta taimaka wa Hajiya Rauda ta tashi ta yi sallah sannan ta shirya yaran suka bi abbansu Fadil ya kai su makaranta. Tea kawai Rauda ta iya sha, shi ma ɗin bata sha shi sosai ba. Abbansu Fadil ta kira ta sanar masa za ta raka Hajiya Rauda asibiti, ya ce mata ba matsala. Da shike ta iya mota, a motar Raudan suka tafi. Suna zuwa aka bata gado aka ɗaura mata ruwa. Sai yamma suka samu lambar Muhammad bayan abban Fadil ya sanar da shi matarsa na asibiti. Ya ce musu yana zuwa. Goshin magarib ya shigo asibitin ya samu Rauda na bacci. Bayan sun gaisa da su abban Fadil ya musu godiya sannan suka mishi sallama suka tafi. Ƙarfe 8 ta farka ta ga mijinta Muhammad Kabir a gefenta. Wani sanyi ya ratsa ta tunowa da yadda suka rabu ya sa ta fashe mishi da kuka. Da ƙyar ya lallashe ta ta yi shiru. Bayan ya rantse mata ba wajen mace ya je ba. Sallama ya nema aka ba su suka koma gida kasancewa dare ya yi. Bai ma je ya karɓo yaransa daga maƙota ba. Ya kwana lallashin matarsa ta hanyar nuna mata kulawarsa gare ta. Kaduna. Gidan da Nuhu ya kama mata ta nufa. Bayan ta isa Kaduna, gidan haya ne wanda yawanci ɗalibai ne a ciki. Ta buɗe ɗakin da yake nata ta shiga, ba komai a cikin ɗakin sai ƙaramar katifa, gas 6 kg cylinder da bokiti ɗaya. Ta karɓi tsintsiya a wajen wata neighbor ɗinta mai suna Alexa. Ta share ɗakin da ta gama sai ta kwanta a katifa tana saƙe-saƙen abin da ya kamata ta yi. Yau kwana 3 kenan yana sintirin gidan Alhaji Kadi, yana surveying wajen. Ya riga ya gano Laila na cikin gidan, ba wai ta bar ƙasar ba ne kamar yadda ake faɗa. Sai dai har yanzu bai gano dalilin killace ta da aka yi ba. Yau ma yana tare da wani mai sai da kayan marmari da ke layin gidan Alhaji Kadi, ya ga wata keke ta tsaya ƙofar gidan, wata budurwa ta fito daga cikin keken, shigar atamfa ta yi, ta sa hijab baki, ta ƙwanƙwasa gate ɗin gidan. Ta jima tana bugawa kafin aka buɗe. Maganar minti 3 suka yi da mai gadin ya kulle. Yanayin da ta yi ya nuna wa Shabbir, mai gadin koranta ya yi. Ta jima tana tsaye kafin ta bar wajen. Ta tsallaka titi ta karaso wajen mai sai da kayan marmarin, ta ce ya bata apple da ayaba na 500. Bayan ya haɗa mata kayan, ta miƙa masa kuɗi ya karɓa, za ta wuce ta ji an ce, "Baki kama da mai bara ba, me ya kawo ki gidan Alhaji Kadi?" Ta juyo ta kalli mutumin da ke magana. Mutumin ya mata kwarjini, amma ta daure saboda ita yanzu tsoro ba nata ba ne. Ta ce masa, "Lafiyarka kuwa? Gidanka na zo da zaka tsare ni da tambaya?" Ta yi tsaki ta wuce. Yana gani ta sake tsare keke ta wuce, ya girgiza kai yana murmushi. Idan ya ga mace na falle, abin na sa shi nishaɗi. Bai yi tunanin ganin yarinyar jiya a wannan waje ba, tabbas akwai abin da take nema. Ya ƙarasa wajen da take tsaye tana jiran Hajiya ta iso. Ya ce, "Yau ma baran kika zo yi?" Nazira ta juyo ta kalle shi sama da ƙasa. Mutumin jiya ne, ta gane shi sarai. Ta ja ƙaramar tsaki tare da kau da kai daga kallon shi. Sosai Eswa ya ji haushin tsaki da ta masa, amma ya danne saboda yanayin aikinsa. Ya sake jefa mata wata tambayar.
Kina neman shiga rayuwar Alhaji Kadi ko? Bata amsa masa ba, ta ci gaba da kallon gefe. Fuskar ki ta nuna min ɗaukan fansa kika zo yi, amma ki sani kin yi kuskure. Ya fidda ƙaramar jota ya rubuta mata nambarsa da sunan Yunus a jiki, ya miƙa mata. Kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta daure ta karɓa ba tare da ta ce komai ba. Shi ma ɗin tana karɓar takardar ya shige cikin gidan marayun, wanda tuni ya samu dama a wajen yana aikin volunteer. Tsawon lokaci Nazira na juya takardar da Shabbir ya bata, daga baya kuma ta jawo wayarta ta sa nambar ta kira. Ringing ta yi ba a ɗauka ba, ta ja tsaki ta ce, ƙila ma mutumin nan ɗan damfara ne. Kusan minti 5 da kiran da ta yi aka kira wayarta, ta duba nambar da ta kira ne, ta ɗauki wayar tare da sallama. Ya amsa sallamar tare da cewa, ashe dai da wuri kike son ganin bayan Alhaji Kadi, me yasa kake bibiya ta? Ba ni labarin ki, ina ga hakan zai fi muhimmanci fiye da tambayar da kika yi. Cikin zuciyarta ta ce, lallai ma wannan ɗan rainin wayo ne. Ta katse kiran tare da ajiye wayar gefe, ta ci gaba da rubuta plans ɗinta. Zuciyarta ne ya tuno mata da nambar mutumin da Alyasa'a ya taɓa haɗa ta da shi, sai dai shi ma ta san ba rabuwar kiki suka yi da mutumin ba, da haka sai ta yakice zancensa. Ta fi kwana 3 tana sintirin gidan Alhaji Kadi, kamfaninsa da ma gidan marayu, amma ko gizau ɗinsa ba ta gani ba, matarsa ma haka. Ganin ta ɓata lokaci ba wata hanya da za ta sada ta da Alhaji Kadi, ta yanke shawarar kiran Agent SY kamar yadda Alyasa'a ya faɗa mata sunansa. Ƙarfe 9 na dare yana zaune a kan gado yana duba wasu saƙonni a system ɗin AY. Ya ji wayarsa na ringing. Mutane ƙalilan suka san wannan lambar tashi, don haka sai yi mamakin ganin lambar yarinyar can tana kiran wannan layinsa. Ya ɗauki wayar tare da cewa, "Who are you?" Ƙirjinta ya buga jin muryar mutumin nan. Da ƙyar ta iya cewa, "Dama kai ne Agent SY?" Sai lokacin hankalin shi ya bashi yarinyar da AY ya haɗa ta da shi ne. Ya ɗan haɗe rai ya ce, "And so?" Kai haƙuri, ban san kai ba ne, ina buƙatar mu haɗu gobe don Allah. Ya yi shiru kafin ya ce, "Zan miki text ɗin lokaci da wajen da za mu haɗu." Daga haka ya katse kiran. Ta yi ajiyar zuciya tare da addu'an Allah ya sa ta cimma burinta. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.